Wannan ɗabi'a ta rashin zuwa aiki da wasu daga cikin ma'aikatan gwamnati ke yi na ɗaya daga cikin abubuwan da ke shafar aikin na gwamnati. Kamar yadda yake a dokar aiki, kowane ma'aikaci zai yi aikin kwanaki 5 ne da zai fara daga ranar Litinin zuwa ranar Juma'a. Sai dai abin ba haka yake ba ga wasu daga cikin ma'aikatan a wannan lokaci, ta yadda suke mayar da ranar ta Juma'a tamkar ranar hutu a wajen su. Daga cikin ma'aikatan da ma'aikata ke da ɗabi'ar ƙin zuwa aiki a ranar ta Juma'a akwai na makarantu da asibitoci da ma'aikatan da ke aiki a manyan ma'aikatan gwamnati. Ko a jiya sai da gwamnatin jihar Kano ta dakatar da wasu shugabannin makarantun sakandare a ƙaramar hukumar Dawakin Tofa, tare da dakatar da wasu malamai shida da suka fito daga makarantun. Shugabannin makarantun da gwamnatin ta dakatar dai sun haɗa da na makarantar sakandaren GSSS Dawanau da GSSS Kwa da kuma na makarantar GASS, duka a ƙaramar hukumar ta Dawakin Tofa. Game da wannan batu ne ya sanya muka zanta da wasu mutane a nan Kano dangane da irin matakan da gwamnatin Kano ta ɗauka na hukunta mutanen da ba sa zuwa aiki a wasu ranaku tare da wasa da aikin nasu.
An tauna tsakuwa dan aya ta ji tsoro. To kaga duk wani mai shirin irin wannan halin, to insha Allah zai shiga taitayinsa bisa wannan hukuncin da gwamnati ta ɗauka akan wannan.
Da yawa za ka ga dama ranar Juma'a ba a muhimmantar da zuwa aiki, ko da ba aikin koyarwa ba, sauran ma'aikatu na gwamnati ba a muhimmantar da su. Makaranta ɗalibai suna zuwa, to ba sauran uzuri da malamai ko shugabannin makarantun za su zauna a gida, matuƙar ana so ya zamanto an sauke wajibi da haƙƙin da yake kan da aka ɗaura waɗannan malamai.
Kan wannan batu ne kuma ya sanya muka zanta da Malama Hadiza Sani Gadanya da ke koyarwa a kwalejin ilimi ta FCE a nan Kano, kuma tsohuwar malamin makarantar firamare da sakandare, kan wannan batu na ɗabi'ar da ma'aikata ke ɗauka na rashin zuwa aiki a ranar Juma'a.
Kai a karan kanka a matsayinka na ma'aikaci, idan muka kalle shi ta fannin addini, baka ci halak ɗinka ba. Saboda da aka ɗauke ka, ai cewa kai an ɗauke ka ka zo aiki kwana 5, wanda kwana 5 a ciki ka ba a kanka hutu na Juma'a. Bayan ya yi affecting ɗin a'a duk wani harka ta mahimmanci da take makarantar, wanda abubuwa da yawa za su iya tasowa wanda ake neman attention na principal kuma bata nan, kuma an san bata zuwa. Abubuwa zai iya tasowa wanda ake neman maybe a'a wasu malamai da suke importance a makarantar, a'a su ma watakila ba sa zuwa as a result of principal bata zuwa. To shi jagorancin makaranta a hannun wa aka bar shi ranar Juma'a kenan?
Dangane da dakatarwar da gwamnati ta yi wa wasu daga cikin shugabannin makarantun sakandare a ƙaramar hukumar Dawakin Tofa, ya sanya maka tuntuɓi Aminu Yassar, mai magana da yawun ma'aikatar ilimi ta jihar Kano, inda ya ce:
Duk wanda aka samu yana sakaci da aikinsa, ba za a saurara masa ba, za a yi masa horo a daidai da abin da dokoki suka tanada. Kuma shi mai girma kwamishina da sauran manyan jami'ai na ma'aikatar ilimi za a ci gaba da zagayawa makarantu domin duba nagarta aiki.
A cewar gwamnatin jihar ta Kano dai, ba za ta lamunci rashin zuwa aiki da wasu daga cikin ma'aikata ba sa yi a ranakun Juma'a ba, tare kuma da yin wasu da aiki.